Allah sarki, yaro man kaza. Yaro bai san wuta ba sai ya dafa. Shi kuma wannan yaron yanzu yana gani Allah ya ceci rayuwarsa. Tunda har ya samu masoyiya, zai iya ɗaukar reza ya yanka hannunsa, ya yi amfani da jinin da yake fita daga wannan hannunsa, ya rubuta sunan masoyiyarsa Fatima, ya kuma zana hoton zuciya, wata love kenan. Allahu akbar. Wannan yaron dai makaranta ne aka tura shi, daga ganin shi kun ga ai ƙaramin yaro ne. Wannan kuwa daga makarantar nan ya shiga wani hali, wai shi ya shiga soyayya. Allah sarki. Irin wannan abin ya sa 'yan mata da yawa da kuma samarai da yawa sun rasa asalin abin da ya kai su makaranta. Iyayensu suna gida suna kashe musu kuɗi, suna ganin 'ya'yansu suna makaranta suna yin abin da ya kamata. Amma ina, wasu daga cikinsu sun haɗa kogin soyayya. Hai, kuma wannan soyayyan da kuke gani ba lallai ne ta haifi masa ɗa mai ido ba. Da iyayen yaron nan da su gan shi su kuma ga abin da yake yi, gaskiya da sun yi matuƙan fin kowa baƙin ciki na wannan abin da yaron nan ya je ya sa rayuwarsa a ciki, da kuma ita iyayen yarinyan da za su ganta su kan cewa 'yarsu ne ake yin wannan abin sanadiyanta, da matuƙa ba za su taɓa jin daɗi ba. Don ba lalle ne ya aure ta ba, kuma ba lalle ne ita ma ta iya jiransa ba, don dole kun san za ta iya riga shi aure. To, ya za mu yi? Allah dai ya kare mu.